Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna bayani akan hukunce-hukuncen juyayi, inda muka ce daga cikin hanyoyi da ake raya juyayi da su akwai hanya ta bakance. Ita kuma wannan hanya ta bakance ɗin wata hanya ce ta wasu ayyuka na jin ƙai ga al'umma. Wato ko babu bakance, akwai wasu abubuwa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya wajabta mu yi wa al'umma, kamar me shi ya taimaka wa mara shi, mai wadata ya ciyar da wanda ba shi da wadata, wanda ya zo ba shi da abin da zai ci, a matsayinka na mai wadata to ka biya masa, ka taimaka ka ba shi abinci. To ga hanya ta nazir, wato lokacin da aka zo raya al'amari na Imamu Hussein alaihi salatu wassalam, akwai hanya ta bakance. Bakancen nan jeri ne ko tarin wasu ayyuka ne daban-daban daban-daban da suka shafi ayyukan ibada da kuma ayyuka na raya al'umma da ayyuka na jin kai da ayyuka na taimakawa mutane da ayyuka ma na wato ciyar da al'umma gaba, duk a cikin wannan bakance. To shine sai muka faɗi matsayin bakancen nan a cikin addini, ta yadda cewa daga cikin hanyoyin da ake yi alkawarin da mutum zai wa Allah, kamar da muka faɗa cewa bakancen nan shine mutum ya yi wa Allah alwashin cewa idan Allah ya biya masa buƙata iri kaza, to zai aikata aiki mai kyau na alkhairi iri kaza, ko kuma zai bar wani aiki mara kyau iri kaza. Wannan yana daga cikin hanyar da ake yin bakance. Muka ce to daga cikin ayyukan alkhairin da ake akwai wani babban aiki, hanya ta ciyarwa. Wannan ciyarwa da muke gani, Allah ta'ala ya yabi iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Imamu Ali da Fatima da kuma 'ya'yansu, ya yabe su ta hanyar wannan harkar ciyarwa wacce suke yin ta dan Allah. Sannan kuma bakancan ma sun yi shi, Allah ta'ala ya yabe su a kansa. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala a Ƙur'ani ya zargi ko kuma ya nuna muni na rashin ciyarwa, ta yadda za mu ga cewa hatta 'yan wuta an tambaye su daga cikin laifukansu suka ce walam naku nut'imul miskina. Daga cikin abin da ya kai su cikin wuta shine suka ce ba mu kasance muna ciyar da miskinai ba. Hakanan kuma wani gurin Allah yana faɗan dai irin halaye munana cewa wala ya huddu ala ta'amil miskina. Daga cikin ainihin ɗabi'a mara kyau shine ma mutum ya zaman cewa baya kwaɗaitar cewa a ciyar da miskinai. Don haka wato da ƙin ciyar da miskinai ɗin da ƙin nuna wa mutane su ciyar da miskinai, dukansa munanan ɗabi'u ne waɗanda kuma suna iya jefa mutum a cikin halaka. Ayoyi suna da yawa akan abin da ya shafi ciyarwa, amma me muke so mu nuna shine cewa hanya daga cikin hanyoyin raya juyayi, kada wani ya zaton fa wai ai mu idan al'amari na juyayin Imam Husaini ko manzon Allah ko Sayyida Zahra salamullahi alaiha ko Imam Ali alaihi salam ko wani daga cikin a'imma, wai kawai idan mun zo a'a kawai muna yin taro ne shikenan, shi yana ganin mu kamar mun yi wani taro ko mun sa bakin kaya ko shikenan yana ganin abin ya ƙare. A'a, lalle al'amari na juyayi al'amari ne faffaɗan al'amari. Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya zo ne don ya ceci insaniya. Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya zo ne don ya nuna mana mutuntaka, a 'yanto mutane daga zalunci, a fito da su cikin adalci, kowa ya rayu cikin walwala, kowa ya rayu a matsayinsa na mutum. La tazlimuna wa la tuzlamuna, ba kwa zaluntar wani, wani ma baya zaluntar ku. Hadafin Imam Hussein alaihi salatu wassalam kenan. Saboda haka al'amarin juyayi al'amari ne mai faɗi wanda ayyukan jin kai suna Cikinsa da yawa. Daga cikin waɗannan ayyukan jin ƙai da ake yi a cikin al'amari da ya shafi Imam Husaini shine hanyar yin bakance a wa Allah alwashin cewa ya Ubangiji, ina so a cikin al'amarin Imam Husaini idan Ashura ta kama, idan watan Muharram ya kama, a kullum zan yi abincin mutum 10 misali. Kai a kullum zan yi abincin mutum ɗaya, a kullum zan yi abincin mutum biyu, mutum 10, mutum 100, mutum 1000, iya gwargwadon iyawarka. Cewa zan ciyar da mutane adadi kaza gwargwadon ikona, amma ya Ubangiji idan ka biya min buƙata iri kaza, to idan Ashura ta zo tun farkon watan Muharram har zuwa 10 ga watan Muharram ko kuma har zuwa 40 zan yi wannan aiki na alheri. To idan Allah ya biya maka wannan buƙata din sai ka zo kai. Kuma hakan nan kana iya cewa ya Ubangiji, na ɗau alwashin na yi bakancan nan na cewa zan yi ciyarwa ma ba ma ina ne, wato kana yin wata dabara cewa ba ma sai ka ce Allah sai in ya biya ma buƙata iri kaza ba, ai matakai matakai ne. Saboda haka kana iya cewa to ma ka yi bakancar nan lillahi alayya an ut'ima, ka ce na yi wa Allah alwashin zan yi ciyarwa, amma yaushe ne zan yi ciyarwan nan? Fi ayyamil Muharram, a cikin kwanakin Muharram wa safar da safar misali, ko kuma ka faɗi wani lokaci na ayyananne, amma li'ajli Abi Abdullahi Hussein, saboda Imam Hussein alaihi salatu wasalam. Idan ka yi wannan to Allah ta'ala zai duba kuma wacce ce buƙatar taka, wacce ce al'aula fal'aula. Allah subhanahu wa ta'ala ko baka faɗa ba zai biya maka waɗannan buƙatar. Saboda haka a cikin wannan al'amari na ciyarwa muna da hadisai da yawa daga imamai na Ahlul Baiti min babi tabarruki, a babi na neman albarka, maga irin yadda imaman Ahlul Baiti alaihi salatu wasalam suka ba wa al'amarin ciyarwa, al'amarin taimako muhimmanci. Saboda haka muna ta nuna cewa al'amarin addini fa ba wai kawai mutum ya sallah ba ne. Al'amarin addini ba fa wai kawai a ce kai masha Allah wane duk sanda ka je ka same shi ya ta sallah, ya ta sallah. Na filfilin nan da aka faɗa guda, wato da ake a yi azahar, kafin azahar a yi raka'a 4, kafin azahar a yi raka'a 8, kafin la'asar a yi raka'a 8 misali, wato bayan sallar magariba a yi raka'a 4, a yi nafilfilin dare. Wannan rawatib din na nafilfili ɗin nan da ake faɗa suna da muhimmanci, suna da lada sosai, amma al'amarin ciyarwa ya fi su lada a wajen Ubangiji. Saboda mai ita wannan sallah idan ka riga ka yi, ka ƙara samun kusanci da Allah kuma ka samu ɗaukakar daraja. To amma akwai abin da ya fi haka ɗaukakar daraja, shine hadisi daga Aba Abdullahi al-Hussein, Aba Abdullahi al-Imam Ja'far as-Sadiq yake cewa man ashba'a mu'minan, duk wanda ya ƙosar da mumini, wajabat lahu aljanna, aljanna ta wajaba gare shi. Wa man ashba'a kafiran, iya nan gurin wannan riwaya ta ishe mu cewa sakamakon ciyar da mumini aljanna ce kawai. Man ashba'a mu'minan wajabat lahu aljanna, kamar da hadisin nan da ya zo a cikin Usul Kafi. Haka nan wani hadisin daga Imam Sadiq alaihi salatu wassalam yake cewa, yake an tambaye shi, tambayar sa aka Abi Basir ne yake cewa qala la an ut'ima rajulan min almuslimina ahabbu ilayya min an ut'ima ufuqan min an-nasi. Qultu wa mal ufuq? Qala mi'atu alfin aw yazidun. Wato kullum ana rakkazawa akan taimakawa ɗan uwanka musulmi, kullum ana rakkazawa akan cewa ba zai yiwu a ce mutum kana rayuwa da 'yan uwanka musulmi amma suna cikin masifa, suna cikin yunwa, suna cikin fatara, ka rabu da su kuma sai ka tafi wani wajen kana ba da dukiyar a inda ba mahallinta ba, ko kuma ma waɗanda ma ba su ma yarda da addinin musuluncin ba. Shine Imamu Sadiq yake cewa in ciyar da musulmi guda ɗayan ƙosar da shi ya fi ka ciyar da mutum 100,000 ko sama da haka waɗanda ba musulmi ba.
Da haka mataki na farko, ka taimaka ɗan uwanka na musulmi. Ba ana nufin cewa kuma wanda ba musulmi ba, idan buƙata ta tashi wanda za a nuna masa insaniya da taimako, ba a ce kada a taimaka masa ba, amma mafi aula shine ka taimaka wa ɗan uwanka musulmi ma'abocin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A wani hadisin Imamu Baqir yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa man at'ama thalathata nafarin min almuslimin, duk wanda ya ciyar da mutum uku daga musulmai, at'amahu Allahu min thalathi jinanin, Allah subhanahu wata'ala zai ciyar da shi daga aljannatai guda uku, fi malakutis samawatil firdausi. Allahu akbar. A cikin can malakuti na aljannar firdausi, Allah zai ciyar da kai a cikin abincin aljannar firdausi. Wa jannati adnin, aljannar adin ita ma Allah zai ciyar da kai a cikinta. Wa tuba, kuma aljannar tuba ita ma Allah ta'ala zai ciyar da kai daga cikin wannan. Wata fassara aka ce abin da ake nufi tuba, shajaratin takhruju min jannati adnin gharasaha rabbuna biyadi, cewa ai tuba wata bishiya ce wacce take fitowa daga cikin aljanna adin ɗinnan, sannan ita wannan aljanna ɗin a cikinta ne wannan bishiyar ta fito, kuma Allah subhanahu wata'ala ya dasa ta da kansa. Ma'ana wannan ana nuna falala ce cewa idan ka ciyar da ɗan uwanka musulmi, to Allah ta'ala ba shi da sakamakon da zai maka a lahira fiye da ya saka ka a aljanna. Wato aljanna da kowa yake buƙata ita ce wato aljanna da kowa yake buƙata wacce kuɗi baya iya siyanta, to idan ka ciyar da ɗan uwanka musulmi, to Allah zai sanya ka a wannan aljanna din. Don haka a cikin al'amari na Ashura ga hanya mai kyau, ɗoɗar shortcut, gajeriyar hanya da za ka yi Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya saka maka, shine ka ciyar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ma'abota la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yadda ake fama da talauci da fatara ɗin nan, shine hanya cewa ka ciyar da su, cewa wannan abincin na yi wa Allah ba ka alwashi ne cewa zan ciyar saboda Imamu Husaini shugaban 'yantattu. To wannan al'amarin idan kai alaƙalli sai hankallan da ake yi wa al'amarin Ashura kamar wani al'amari ne da yake ɓanci wasu mutane 'yan Shi'a in an zo su sa baƙin kasu da kikirje su tafi. A'a, ka ƙara nunar da mutane al'amarin Ashura ya fi haka, al'amari ne na insaniya, al'amari ne na mutuntaka, al'amari ne na rayuwa gaba ɗaya. Daga ciki akwai abin da ya shafi ciyarwa. Hakanan akwai wata riwaya ɗin wacce za mu ga cewa an karɓo ta daga Ali ibn al-Hussein, al-Imam Ali Zainul Abidin, yake cewa man at'ama mu'minan min ju'in, duk wanda ya ciyar da wani mumini daga wata yunwa da yake ji, at'amahu Allahu min thimaril jannati, Allah zai ciyar da shi daga 'ya'yan itatuwa na aljanna. Wa man saqa mu'minan, wanda kuma ya shayar da mumini min zama'in, daga wata ƙishirwa da yake ji, saqahu Allahu min ar-rahiqil maktum. Akwai wani ruwa da Allah ya tanada a cikin aljanna ana ce masa ar-rahiqul maktum, to Allah subhanahu wata'ala zai shayar da shi wannan ruwa ko kuma wannan abin sha din. Hakanan in muka koma za mu ga wata riwaya din daga Imam Sadiq alaihi salatu wassalam yana cewa duk wanda ya ciyar da mumini, man at'ama mu'minan, duk wanda ya ciyar da mumini hatta yushbi'ahu, har sai ya ƙosar da shi, lam yadri ahadun min khalqillahi ma lahu min al-ajri fil akhirah, babu wani daga cikin halittar Allah da ya san irin yawan ladan da yake da shi a ranar alkiyama. La malakun muqarrabun, kai ko ba wani mala'ika makusanci da ya san wannan ladan. Wala nabiyyun mursalun, babu wani annabi abin aikowa da ya san ainihin yawan wannan ko girman wannan lada da Allah zai bashi, illallahu rabbul alamina, kawai sai Allah subhanahu wata'ala shi ya san ladan da zai ba mutum. Thumma qala, sannan Imam Ali Zainul Abidina. Sannan Imam Sajjad, sannan Imam Sadiq ya ci gaba da cewa thumma qala min mujibatil maghfirati it'amul muslimi as-sabghan ko kuma as-saghban. Thumma qala min mujibatil maghfira it'amul muslimi as-saghban. Yana daga cikin abubuwan da suke sanyawa Allah ya gafarta wa mutum shine ciyar da musulmin da yake halin yunwa. Thumma tala qaulallahi azza wa jalla, sannan Imam Sadiq ya karanta wannan faɗin Allah ta'ala cewa au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba, cewa daga cikin manya-manyan ayyuka na alkhairi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da aljanna a cikinsu shine akwai ciyarwa a rana da take ana yunwa, wato wanda yake halin yunwa ka ci da shi, ko kuma ka ciyar da wanda yake miskini ne, ɗan maraya ne amma kana da kusanci da shi, ko kuma miskini wanda ba shi da shi a ciyar da shi. Saboda haka waɗannan suna daga cikin manya-manyan ayyuka da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da gwaggwaɓan sakamako a kansu. Wani hadisin Imam Sadiq ya rawaito daga kakansa Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man saqa mu'minan sharbatan mimma, duk wanda ya shayar da mumini wani abin sha na ruwa, min haythu yaqdiru ala al-ma'i, a lokacin da ka shayar da dan uwanka mumini ɗin nan zai iya zuwa da kansa, zai iya samo ruwan da zai sha, amma duk da haka ka kawo masa ruwa ya sha, a'tahu Allahu bi kulli sharbatin 70,000 hasanatin, dukkan wani shayarwa da ka bashi ƙwaya ɗaya to Allah zai baka ladansa, kyakkyawan lada zai baka guda 70,000. Wa in saqahu min haythu la yaqdiru, idan kuma ka shayar da dan uwanka mumini a lokacin da ba zai iya shayar da kan nasa ba, ba zai iya shayar da kansa ruwa ba, sai yake cewa fa ka annama a'taqa 10 riqabin min wuldi Isma'il, kam tamkar wanda ya haka to tamkar ya yanta wuyaye guda 10 daga 'ya'yan Isma'il. Saboda haka a riwaya ta ƙarshe da zan karanta a nan gurin ta ciyar wannan da kuma ainihin amfanar da al'umma ta hanyar wato a babi na misali daga ɗaya daga cikin ayyuka na alkhairi waɗanda ake yi a lokacin juyayin Imam Husaini shine yin bakance. Bakancen nan kuma daga cikin ayyukan da zaka iya alwashin zaka yi shine yana daga akwai ciyarwa. Saboda muhimmancin ciyarwa ɗinnan ga riwayoyi da suke magana akan abin da ya shafi ciyarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa ayyuma muslimin khadama qauman minal muslimina, dukkan musulmin da ya hidimta wa wasu mutane daga musulmai, illa a'tahu Allahu mithla adadihim khuddaman fil jannati, Allah tabaraka wa ta'ala zai bashi khadimai masu yi masa hidima a cikin aljanna gwargwadon yawan mutanen da ya hidimtawa. Saboda haka a nan ko ba komai muna iya fahimtar cewa fa lallai ilalla yin hidima ga al'umma abu ne wanda yake yana da lada mai yawa. Amma idan wannan hidimar da koda babu al'amarin Ashura wajibi, takan iya zama wajibi a kanka, takan iya zama musahabi, to amma wannan hidimta wa al'umma musamman ta fuskar abin da ya shafi ciyarwa da shayarwa ɗinnan da yin hidima, to yana daga cikin hanya da take saurin kai mutum ga kusanci da Allah. Na farko ya sauke nauyi idan abu ne wajaba a kansa, na biyu hanya ce ta saurin biyan buƙata, na uku kuma raya al'amarin Imam Hussein alaihi salatu wassalamu ne. Ashe wannan yana ƙara tabbatar mana da cewa Imam Hussein alaihi salatu wassalam al'amarin juyayinsa al'amari ne wanda yake da faɗi, da al'umma za ta kalle shi a matsayinsa da wannan faɗin da matsaloli da dama sun kauce, da an hidimta wa al'umma, an ciyar da al'umma gaba. Saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.